Yau za mu yi dubi ne a game da waɗansu haruffa ko haruffofi masu lanƙwasa domin ƙoƙarin kiyayewa da ƙa'idojin rubutun Hausa. Daga cikin haruffan da suke ɗauke da lanƙwasa a Hausa akwai D, akwai B, akwai kuma K. B mai lanƙwasa, idan aka tashi ambaton kalmar da sai an yi lanƙwasa, to takan haifar da ma'ana mabambanciya ga wadda ba a yi mata lanƙwasa ba. Misali, ɓawo, idan ba a wa B ɗin lanƙwasa ba sai ya koma bawo. Haka ɓarawo, idan ba a wa B ɗin lanƙwasa ba zai zama barawo. Haka ɓangare ko ɓari, duka za a ga cewa B ɗin suna da buƙatar a yi musu lanƙwasa. Idan ba haka ba, a maimakon ɓari sai ya zama bari, a maimakon ɓangare sai ya zama bangare. To a nan za a ji cewa waɗansu kalmomin ma ba su da muhalli a Hausa gaba ɗaya, domin ba sa ɗauke da wata ma'ana a ilmance a Hausance. Harafi na biyu kuma D. D mai lanƙwasa yakan haifar da samuwar kalmar da idan ba a yi mata lanƙwasa ba ma'anarta ba za ta fita ba. Kamar ɗaki, idan ba a yi wa D ɗin lanƙwasa ba zai zama daki. Ɗaci, idan ba a yi wa D ɗin lanƙwasa ba zai zama daci. Kamar ɗoki, idan ba a wa D ɗin lanƙwasa ba zai zama doki. Haka ɗanɗano, idan ba a yi wa D ɗin lanƙwasa ba zai zama dandano. Su ma idan aka yi dubi da kyau za a ji cewa daga ƙarshe waɗansunsu da suke da buƙatar lanƙwasa, matuƙar ba a yi ba, to sukan gurɓata ma'anar da ake ƙoƙarin fiddawa. Sai harafi na gaba kuma K mai lanƙwasa. A yayin rubuta kalmomi irin su ƙaguwa, idan ba a yi wa K ɗin lanƙwasa ba zai zama kaguwa. Kamar ƙato, idan ba a yi wa K ɗin lanƙwasa ba zai zama kato. Ƙari, idan ba a yi wa K ɗin lanƙwasa ba zai zama kari. Ƙarami, idan ba a yi wa K ɗin lanƙwasa ba zai zama ƙarami. Kamar ƙura, idan ba a yi wa K ɗin lanƙwasa ba zai zama kura. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.